Muna kira ga wa'annan mutanen da suka zo suka yi wannan bidiyon jiya, da wannan namijin da wannan macen, su gaggawar zuwa wannan gidan rediyon. Mun ba su awa 24, su gaggawar zuwa su janye kalamansu. Idan ko ba haka ba, to fa za mu haɗu da su a kotu. Shine na zo in magana akan wasu mutane da suka zo jiya suka yi bidiyo, wani namiji da wata mace wanda suka zo gidan wannan rediyon suka yi magana akan cewa an shirya auren gata na gidan DSP Sanata Barau Jibrin Maliya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Fahad Ogan Boye. An yaudare su, an ba su fom, amma har yanzu an ƙi zuwa a gaya musu ingantaccen date ɗin da za a yi wannan auren. So ina so in amfani da wannan damar in gaya wa al'umma cewa wa'annan mutanen da kuka gani sun zo sun yi magana jiya, ƙarya suke yi. Aiko su aka yi, 'yan yarfa ne na siyasa suka je suka ɗauki nauyinsu suka turo su domin su ɓata sunan mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, sannan su ɓata sunan shi Alhaji Fahad Ogan Ɓoye. Muna kira ga wa'annan mutanen da suka zo suka yi wannan bidiyon jiya, da wannan namijin da wannan macen, su gaggawar zuwa wannan gidan rediyon. Mun ba su awa 24, su gaggawar zuwa su janye kalamansu. Idan ko ba haka ba, to fa za mu haɗu da su a kotu. Duk inda suke mun san inda za mu kamo su, mun san inda za mu je mu nemo su, mu zo mu tutse su, su gaya mana a ina aka ba su fom, waye ya ɗauki fom ya ba su. Kwamitin wannan auren daga jiya zuwa yau mun bibi ɗaya bayan ɗaya, sun tabbatar mana cewa ba ma su san su ba, babu wanda ya ɗau fom ya ba su. Idan kuma gaskiya ne, su dawo su nuna wa duniya fom ɗin da aka ba su, aka kuma gaya musu duk inda za a yi auren, aka ƙi.
Amma ta yaya aka kuka iya har kuka iya gano su?
To ai mun san adadin da mutanen da muka ba fom, sannan kuma duk wanda
ganin a cikin wanda aka ba fom ɗin ne wayannan suka fito?
Babu, ai ba sa ciki. Duk wanda muka ɗau fom muka ba, mun kira su, mun zauna da su, mun yi interview da su. Kaga ko idan suna ciki, dole za mu ga sunayensu, za mu ga fuskokinsu. Kuma duk wanda muka ba fom ɗaya bayan ɗaya, babu wanda ba mu da ƙaramin fasfo nasa a hannunmu.
Amma kasantuwar ɗaga wannan aure da aka yi, watakila wasu daga cikin su ne suke iya ganin kamar ko akwai yaudara a ciki, shi yasa aka fito da wayannan har suka zo suka yi wannan maganganu.
Ai babu maganar yaudara a cikin al'amarin aure, domin duk wanda ya san aure ya san abu ne na lokaci. Idan lokacinsa yayi, dole sai an yi. Idan lokacinsa bai ba, duk yanda ka kai ga san a yi.
Da baya an jiyo ku kun sa lokaci, kuma yanzu sai aka ce an ɗaga lokaci guda.
To ai abu nawa ne ake sa lokaci? Kuma ai kamar yadda na gaya maka cewa kar ka san al'amarin aure abu ne wanda yake da na lokaci. Idan lokacinsa yayi, ko mun sa lokaci ko ba mu sa lokaci ba, wallahi wallahi lokacin da Allah ya za a yi wannan abin sai an yi. Kuma wannan auren da muka kawo abu ne ba ƙaramin abu ba, dole yana buƙatar shiri da nutsuwa da tantance mutanen da za mu aurar, ba irin wa'ancan bara gurbin da ake ɗaukar su a ba su 10,000, 5,000 su zo gidan rediyo domin su aibata wani ba. Alhaji Fahad Ogan Ɓoye babu yawunsa a wannan mutanen da suka zo suka yi wannan magana jiya. Kuma ina ƙara gaya kiransu da babban murya cewa lalle lalle su gaggawa zuwa su ƙaryata kansu, kamar yadda idan ba haka ba, wallahi wallahi wannan magana ta fito daga bakin Alhaji Fahad Ogan Ɓoye ne nake gaya muku wannan, cewa za mu haɗu da shi a kotu, ko in ce za mu haɗu da su a kotu, da ita namijin da shi macen. Kwamitin wannan auren babu sa hannunsa a cikin wannan magana da suka yi. Ba su san su ba, ba su san daga ina suka fito ba, ba su san daga wani local government suke ba. Kawai wasu ne a gefe wanda suke ƙoƙarin ɓata sunan DSP Sanata Barau Jibrin Maliya, suke ƙoƙarin ɓata sunan Alhaji Fahad Ogan Ɓoye, musamman a takarar da Sanata Barau Jibrin Maliya yake yi ta gwamna a jihar Kano. Ana ta ƙoƙarin wani hanyoyi za a bi domin a ga an ɓata mai suna ko an ɓata mai takararsa. Shine aka ɗauki wasu aka turo su suka zo suka yi wannan maganar. To da su wanda suka zo suka yi maganar da wa'anda suka turo su, muna gaya musu cewa awa 24 muka ba su, kuma awa 24 da muka ba su daga jiya ta fara aiki lokacin da aka saki bidiyon su, ba wai daga yanzu da nake wannan maganar ba. Idan har ba su zo sun kawo mana wanda ya ba su fom ba da kuma fom ɗin da aka ba su ba, to su tabbatar da cewa wallahi a kotu za mu haɗu. Za su je su yi wa kotu jawabi, wanda ya ba su fom da wanda ya zalunce su da wanda ya yaudare su da wanda ya zo ya gaya musu gara da za a abu an ƙi an zalunce su.
To yanzu ina ka tsaya batun shi auren?
Magana aure tana nan, kamar yadda mai girma Sanata Jibrin Mali ya ce a ɗage aure daga watan Nuwamba a dawo da shi watan Disamba. A wannan watan na Disamba da muke ciki za a tabbatar da wannan auren, kuma aure yana nan daren daƙam, babu fashi, domin duk abin da Sanata Jibrin Mali ya sa zai yi, to sai dai jinkiri, amma muna da garantin cewa duk abin da Sanata Jibrin Mali ya ce zai yi, zai yi sa. Ko don haka wannan auren yana nan. Su kuma ina ƙara gaya musu cewa wannan notice ɗin da muke ba su na awa 24, wallahi ba da wasa muka ɗauki wannan abun ba. Ina ƙara gaya musu cewa su gaggawar zuwa su kawo mana form, ko kuma su je su kai wa kwamitin auren da suka ba su form ɗin, su mayar da Fom ɗin gurin kwamitin auren da suka basu, su ce an yaudare su, an zalunce su, an ci amanar su, amma ba su zo wannan kafar ta sada zumunta su ce za su ɓata sunan Alhaji Fahad Ogan Boye ko kuma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya ba. Za mu bi duk hanyar da za mu bi don ganin mun nema wa Sanata Barau Jibrin Maliya haƙƙinsa, mun nema wa Alhaji Fahad Ogan Boye haƙƙinsa a kotu bisa doron doka, kamar yadda doka ta bamu dama. Tunda ba mu san su ba, babu wanda ya san su, kwamitin wannan auren bai san su ba. Yan yarfa ne na siyasa wani a gefe wanda ba sa ƙaunar mu'amalar Fahad Ogan Boye da shi da DSP Sanata Barau Jibrin Maliya, suka ɗauki nauyin su, suka turo su domin su yi ƙoƙarin su gaya za su raba kansu. Kuma muna ƙara gaya musu cewa Allah ya riga ya haɗa su, sai dai ku yi haƙuri. Babu hanyar da za ku bi ku yi nasara akan raba Alhaji Fahad Ogan Boye da DSP Sanata Barau Jibrin Maliya. Wannan hanyoyin da kuka bi, kun bi bila adadin irinsu a baya, ba kuma ku yi tasiri ba. Amma wannan magana da nake faɗa ba fa zan gushewa, domin ita ta kawo ni. Ina kira ga wannan mutanen su zo awa 24, wallahi ko su kawo mana fam a wannan gidan rediyon, ko kuma wallahi tallahi za su ga sammaci daga kotu.